Jihohi da dama da ake samun takaddama tsakanin ɓangaren masarautu da gwamnoni, misali kamar Katsina, Sokoto da wato ainihin Adamawa ga kuma Kano. Shin me ake ganin ya jawo wannan takaddama tsakanin gwamnoni da sarakuna?
Alhamdulillahi, da farko dai ka ce a Najeriya, ni kuma ina ganin ba a Najeriya ake samun wannan matsala ba. A Najeriya da ake samu, a wani yanki aka fi samu. A ɓangaren wajen Yarbawa kana jin wannan rigimar?
No.
A ɓangaren wajen Inyamurai, ko da yake su Turawa ne suka ƙirƙiro musu sarauta, kana jin wannan rigimar? A ɓangaren ƙananan ƙabilu na kudancin kudu wajen su Ijo, Iseke da sauran, kana jin wannan rigimar? Amma arewan in ka zo ɓangaren da Borno ta yi mulki, inda El Kanemi suka yi shugabanci, kana jin irin wannan rigimar? A inda ake samun wannan rigimar nan shine ɓangaren da aka yi jihadi na Usman ɗan Fodiyo. Wato wannan ya faru ne, ni a tunanina na farko dai muna da matsala a sanin kanmu. Muna da matsala a fahimtar sanin kanmu da kanmu da kuma meye makomanmu. To wannan shine dalili na farko. Jama'a nan da yawa ba su san kansu ba. Kuma abin da ya sa ba su kan sun karɓi tarbiyyar Turawa, sun yarda tarihin asalinsu. Wannan ƙasa, wannan yanki da ake cewa daular Sokoto, ai ƙasashen sarakunan Hausa ne irin su Kano, Katsina, Zazzau, Daura, Zamfara,
Gwandu da sauransu.
Gwandu da sauransu. Su Gwandu ma ka iya cewa bayan an yi jihadi ne suka samu, su Bauchi da sauransu. To mutane la'akarin da za su yi shi ne, kafin wannan su waye suka ga waɗannan garuruwa? Sarakuna ne. Sarakuna su ne gwamnatocin waɗannan abin nan. Turawa ne suka zo suka ƙwace mulki suka mai da su wajensu. To kuma saboda yan sarakuna ba sa mulki, sai a wulaƙanta asali. Kamar fa kai ne da gidanka, dan yau ka mutu shi kenan ko sai a zo a wargaza gidan. Sarakunan nan su suka yi ƙoƙari shekara 1000, waɗansu kamar irin su Kano, su Daura da sauransu fiye da shekara 1000, waɗansu shekara 500, waɗansu shekara 700, suka yi yaƙi suka tabbatar da ‘yancin wannan ƙasashe har suka zo Turawa suka same su. Wai yau kuma su ake wulaƙantawa. Ba ma wulaƙanta su, wai jama'a kuma garuruwan sun yi shiru kamar ba su da kataɓus. To da farko dai abin da ya kawo wannan shine wannan ɓangare na Sokoto wanda sai Usman ɗan Fodiyo ya mulki, ya yi jihadi, sun mance tarihin su gaba ɗaya, sun ɗauka yanzu ita ce daidai. To kuma idan aka ci gaba da haka, wata rana ‘ya'yansu da jikokinsu sai sun yi kuka, domin sai sun wayi gari ba su da galihu. Dalili na biyu shine dalili na siyasa. Wai daga lokacin da ɗan siyasa aka zaɓe shi mulki, ya san fa shekara 4 zai ko shekara 8. Musamman in ba ɗan majalisa ba ne, ba zai wuce ko shugaban ƙasa shekara 8 ne iyakacinsa. Gwamna shekara 8 ne iyakacinsa. Amma sai ya mance da cewa misali Kano ta fi shekara 1000, wai sai ya kawo wani tsari wanda zai wargaza tarihi da al'adu na wannan shekara 1000. Fi sabilillahi akwai adalci a wannan abu? A kawo siyasa fiye da tarihin gari, kuma garin nan shi ne ya samar da kai. Kuma mutanen garin nan, darajar daɗewar garin nan shi ne ya sa ka zama gwamna a wajen. Kuma wannan tarihin nasa kake so kai mata karan tsaye kawai saboda dalili na siyasa, kuma dalili na siyasa na biya wa kanka buƙata, ba jama'a ba. Inda jama'ar Kano za ka biya ko jama'ar Adamawa za ka biya, Yola za ka biya buƙata, shi ne Adamawa. Ko jama'ar Bauchi za ka biya buƙata, ko jama'ar Sokoton za ka biya buƙata, ko na Katsina. Idan ka yi manufar jama'a ne, ba wani abu. Amma idan ka canja musu, ka lalata musu sha'anin sarauta, jama'a kaiwa, Ai tarihin kai wa karan tsaye. Kuma wata rana tarihin nan sai ya nuna cewar in ya munana ka, ba wanda zai gyara.
Ga abin da kai.
To wannan dalili na siyasa kenan wanda 'yan siyasa suke. Su ma kuma akwai na sarakuna. Kan buri na wane yana son ya yi sarauta, wai yana ganin gwamna ko an zaɓe shi a siyasa nasa ne, sai ya yi amfani da shi wai a cire wani domin a kawo shi. To sarakuna ne yanzu waɗansu da damansu sun tashi da kan al'adun da suka ɗausu a kai. Sanin kowa ne, bari mu kawo misali da Kano. An yi ƙoƙari da dama a kawo siyasa ciki zamanin Sarki Ado, Allah ji kansa. Amma manyan manyan, wato da ake cewa manyan hakimai, wanda su ne 'yan majalisar sarki, su ake haɗa baki da su. Amma idan aka ce za a taɓa masarauta, su suke cewa a ce za a ba su don ma
A kwaɗaita musu.
Akwai a musu, sai ba sa so. Allah ya ji kan Galadima na Kano, wato Galadima Tijjani Hashim. Da dama sanda aka samu matsala tsakanin lokacin Buhari, tsakanin sarkin masarauta, kai tun lokacin Rimi ma, tsakanin masarauta da Rimi yana gwamna, ake cewa ake kwaɗaitawa irin su Wambai lokacin yana Wambai. Wato ko yana Wambai ne shi ne wato Abbas Sunusi, Galadiman Kano ne yanzu. Yace in dai sai an taɓa sarkin Kano za a ba mu mulki, to ba ma so. A bari ta zo yadda muka sani yadda take.
Saboda ya san martabar
Ya san martabarsa. Da aka zo kan Galadima Tijjani Hashim, domin shi mutumin sojoji ne, aka ce ai so muke in muka cire Sarki Ado mu naɗa ka. Ya ce sai an cire sarki za a naɗa ni, ba na so. Ya ce in dai ba faɗowa za ta yi ta ko rasuwa ko kuma ya ce baya so ba, amma in dai cire shi za a yi sannan ni a kawo ni, ba na so. To amma mutanen yanzu masu 'yan gidan sarauta, kwaɗayi ya yi musu yawa, hanzari suke, ɗage suke, lalle sai sun yi mulki. Sai su je su haɗa kai da 'yan siyasa domin a yi wa gidan karan tsaye. To su sani ba gidan ake wa karan tsaye ba, masarautar da kuma jama'ar garin da tarihin ta ake wa karan tsaye. To waɗannan dalilai, na farko su jama'a kansu ba su fahimci kansu ba, kuma ba su san tarihinsu ba. In kuma sun sani, to ba su san muhimmancin tarihi a ginuwar ƙasa da kuma ginuwar jama'a ba. Inda sarakunan nan da ake wulaƙantawa yanzu da ba su yi ƙoƙarin da suka yi a shekara 1000 da sauransu ba, za a samu Kanan a yanzu? To waye zai gwamnati? Za a so Turawan ma za su zo? In suka zo daji za su tarar. Ko kuma sai ana ta faɗace faɗace. Su kuma so suke samu mutane a haɗe su yi wani abu. Bari in kawo maka misali. Kwanan nan aka ce UNESCO, wata ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce tsarin daba da ake yi a Kano, wato shi ne tsari da za a ɗauka Afirka wanda yake da tarihi kuma yake da tasiri kuma wanda yake nuna alƙiblar cewa mutanen Afirka sun san abin da suke yi kuma suna da tsari a rayuwa tun kafin zuwan Turawa. Me yasa suka yi wannan? Saboda wannan daba da ake yi, ai daba ce da take turo Kano ce a girmanta na ƙasar Kano. Yanzu da ake ƙoƙarin wai ana ta kakkarya masarautu, yanzu an raba Kano gida huɗu ko gida biyar, su waye za su yi daba? Sarki ne kenan da 'yan dagatai guda huɗu ko biyar. An yi tsarin da aka ce Kano wai an maida ita Kano fa shekara 1000 take da murabba'in wannan waje, sai aka ce wai masarautar Kano an bata wai ƙananan hukumomi takwas ne ko tara za ta shiga. To yanzu a lokacin yanzu shi Majalisar Ɗinkin ta ce wannan, aka zo a kallon daba. Baƙi su zo su ga daba, su ga dubunnan mutane, sai su ga Kano ƙananan hukumomi takwas. Me za a nuna? To duniya ta mai da ku mutane, ko kun ce ko ba mutane ba. Akwai wulaƙancin da ya fi wannan? Akwai cin mutuncin da ya fi wannan? Kai mutane, duniya ta mai da kai mutum, kai ka ce kai ba mutum ba ne. To Wannan abun yana da tayar da hankali, kuma yana nuna mana cewar idan dai ba gyarawa muka yi ba, to wallahi a siyasancen ma sai mun lalace. Ka san dalili? Domin masarautun su suke ba wa dukkan Kano ko Sokoto ko Katsina ko abin nan alƙibla. Kuma sarakunan su ne masu ba da alƙibla. To sai aka ce yau ba su. To mun dawo kara zube kenan. In kuma mun sa kara zube a siyasancen ma, wallahi a Najeriya sai mun koma kuturi. Domin su duk a haɗe suke. In ka dubi masarautun Yarbawa, duk a haɗe suke, shugabannin suna gaya jama'a su magana ji za su. Haka na ƙasar Igbo, haka na can. Mu namu yanzu in ma sun faɗa ana sauraron su. To meye makomanmu kenan a siyasar Najeriya? Su suna da alƙibla, suna da shugabanni, mu kuma nan ba mu da shugabanni. 'Yan siyasa ba shugabanni ba ne, domin tafiya za su yi. Ka zaɓi mutum gwamna, shekara 8 tafiya zai yi, ba shugaba ba ne. Masarautun nan dai da sarakuna su ne shugabanni.
To yanzu me za a iya cewa, waɗanne matakai ya kamata a ce an bi don ɗinke wannan ɓaraka tsakanin 'yan siyasa, ma'ana wato su gwamnoni da kuma ɓangaren masarautu?
Ai matakai da za a bi shine matakai yana hannun su jama'a. Ai na farko dai shine su sarakuna su gane matsayinsu. Duk matsalar da za ta shigo, wani ɗan siyasa ya zo, ba ruwansa, shi uba ne ga jama'a, baya goyon bayan wata jam'iyya. Shi uba ne kuma baya goyon bayan kowa, yanda Sarki Ado ya taɓa nuna. Sarki Ado duk wanda zai karɓe shi, har an ta yin bibiya idan za a yi zaɓe, a je a ga inda sarki zai jefa ƙuri'arsa, an lura har ma alama ake mata. Zai je ya jefa, amma duk zaɓen da aka yi aka je sai a ga kurin takardar zaɓen kurin ya tura, bai zaɓi kowa ba. Kuma bai yi umarni ga kowa ya je ya zaɓi wani ba. Shi in aka ci sai aka taɓa tambayar sai ce ai ni uba ne. Uba kuma a cikin 'ya'yansa baya shi ba da zaɓi.
Kowa nasa ne.
Kowa nasa ne. Idan su 'ya'yan suka zaɓa suka ce wane zai mana, aka zo aka gaya ai wane suka zaɓa, sai ce to Allah ya taimaka. To su idan sarakuna su riƙe wannan mutuncin, to za a raunata wato mummunan buri irin na 'yan siyasa da suke ƙoƙari sai sun canja wani wai saboda bai goyi bayansu ba. Ni na ɗauka ma ita siyasa ma da za ta nuna su 'yan siyasa su ga ma sarki ma ya nuna ra'ayi. To ai su ɗan siyasa kamata ya san cewa to ai wannan ra'ayi ne, ba zai canja manufarta akan masarauta ba. In ya cire, in ya ci wa sarki mutunci, ya ɗauka sarki kansa yake wakilta? Ai jama'a yake wakilta, ai jama'a ya ci wa mutunci. Kuma jama'an nan su suka zaɓe shi. Ya da iya, zai iya zuwa fadar sarki ya nuna rashin jin daɗinsa, ya ce kuma yana fata mai martaba sai kai ya sake shiga irin waɗannan abu. Amma in sarakuna suka kare mutuncinsu a nan, to 'yan siyasa kuma kada huruminsu za su je wajen sarki su gaishe shi suna neman goyon baya, kuma zai ce ya ba su. To amma kada kuma wani karambani ya sa su zo su da lallai su yi amfani da shi sai ya goyi bayansu. Kuma idan ya sun ce za su yi su kuma, to a nan kuma jama'a za su shigo. Idan sarki ya kare mutuncinsa bai shiga siyasa ba, to duk ɗan siyasar da zai masa katsalandan ko don ya kawo wani son zuciya, to jama'a su kuma mu muka zaɓe ka, to ba mu yarda ba. Wannan kai za ka tafi, amma wannan sarki muna tare da shi sai lokacin da Allah ya sa ya rasu ko kuma ya yi wani kuskure. Duk wanda ya kuskure za a iya hukunta shi, amma bai yi kuskure ba. Kawai saboda dalili na baka son sa, kullum sai ka ce za ka cire shi. Kai ka naɗa shi? In ma kai ka naɗa shi, ai bisa ƙa'idoji ka naɗa shi. Wannan kenan. Abu nawa abu kusan da za mu yi zance shine cewa na ƙarshe, kada a sake yarda jama'a su fito, kada su sake yarda wani wanda ba ɗan nahiyar masarauta ba ya wa masarauta shishshigi. Kamar yanzu yadda ake amfani da gwamnatin tarayya, ake so a shigo da ita a ci wa waɗansu mutunci. Gwamnatin tarayya ba ta da hurumi na masarauta.
Masarauta ba hurumin ta ba ne. A tsarin mulki shugaban ƙasa ba shi da iko da zai wata masarauta wani abu. Amma a ce za a amfani da shi, shugaban ƙasa ya amfani da 'yan sanda ko da sojoji ya shigo da cikin wata harka saboda kawai waɗansu mutane sun je sun nemi cewar ba sa son wani a sarauta, wannan ba daidai ba ne. Bai ma nuna wannan shugabanci ne na gari ba. Ai an yi irin wannan, an yi irin wannan, ko ba haka ba? Amma duk shugabanni, wanda ya fara nuna wannan da aka yi a lokacin Abacha shi ne ya buɗe ƙofa da aka cire sarkin musulmi. To waɗannan dama ake gani, shi ne kuma ake yin abin da aka ga dama. Amma kuma kamar yadda na ga an fi yi a ɓangaren da Hausa suka fi yawa, saboda mu aka raina, aka mai da mu shashashai ko ba mu da alƙibla. To shi ne magana ta ƙarshe, mutane sai su samu kansu alƙibla. Yanzu kullum ko a siyasa ne ake cewa ai arewa ba ta da shi. In aka ce arewa, su ake nufi? Mu ake nufi, ɓangaren wato ake cewa arewa mafi maso yamma, North West ake cewa, inda daular Sokoto ta mu ake nufi, saboda mun mai da kanmu shashashai. Shugabanninmu ko iyaye ko kuma jagorori, ko da yake shekara ta 60 da wani abu, ina daga cikin duk inda za a ce shugabanni ina daga ciki. To amma ba mu da goyon bayan da za mu tsaya mu rage ƙalilan ne daga cikin ba su da kuɗi. Da an kwaɗaita musu wani abu na mukami ko na kuɗi, sun yarda mutanen ma a kashe su. Kwanan nan aka zo, yanzu na ake zancen sha'anin haraji da ake cewa za a gyara. Suwa aka yi amfani da su ma a kawo dokar? Ba daga nan, daga Kano ma aka ɗauki wanda ake so amfani da. Me yasa shi shugaban majalisar dan kudu, me yasa bai shugabanci abin da aka yi ba? Me yasa shi mataimakin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban majalisar ya yarda ya shugabanci wannan? Kai kana jin ba tsara aka yi ba. Mu ne shashashe, mu ne, saboda za a biya masa buƙatarsa ko ta kuɗi ko ta wani abu. La inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce mutum ya zama bawan mukami ko bawan kuɗi. Kuma a nan ƙasarmu, nan ɓangaren Hausa, abin da ya fi damun mu kenan. Kuma wallahi duk lokacin da muka ce wannan shi ne alƙibla, kwaɗayi na mukami ko na kuɗi shi ne zai sa mu ƙi, ai mun ƙi Allah ma kenan. Domin dai abin da ya kawo wannan sabon tsari na waɗannan masarautu jihadi ne, gyaran tabbata, gyara, jaddada addinin musulunci da Usman ɗan Fodio ya yi. To mun zo mun ce ƙarya suke. An ce tsarin ma da aka kawo kowa zai iya ƙirƙira. Ba a ƙirƙirar masarauta haka kawai kai da ka. Tarihi ne ya kamata. Kai da zaka ƙirƙiro ta, wani tarihi kake da shi? A wani bigire za ka sa ta? Ai Kano da ai sarki ne da ita, kamar yadda sarkin Ingila zai ce kansa sarkin Ingila. Amma da aka yi jihadi sai ta zama kamar matsayin gwamna. Halifa da yake Sokoto ya zama shine halifa, ta zama kamar gwamna. Sarkin Kano zai zama gwamna idan ba tare da jihadi ba? Ai cewa zai daidai ke da kowane irin sarki. Amma da jihadi ya sai zo nan tsara aka karɓa, kuma aka tafi. To yanzu ka zo yanzu a Kano ka ce ka ƙirƙiro wata wai emirate, masarauta, a wani bigire take? Ina tarihinta? Mu da mun san sanda aka yi jihadi, duk waɗannan da ake cewa masarautu ne, tuta suka karɓo a ƙarƙashin Shehu. Kuma Shehu ga waɗanda ya ba tutan nan, kuma da aka yi ce kuma su ne suka kafa wato ƙasar Kano ta jihadi. To yanzu ka fitar da wata kace to waye ba su tutar? Ina tutar su? Ina tutar? Masaraunin Ƙaraye da suka je a ƙarƙashin tutar waɗannan shugabannin guda biyar, wato Joɓawa, Yolawa, Dambazawa, Sullubawa da Danijawa. Su ne suka je suka karɓo tuta. Kuma duk aka haɗu aka yi, tun da aka yi jihadi har Turawa suka zo, wani bai taɓa cewa a'a shi yana da masarautarsa mai cin kanta ba, sai da aka zo zamanin siyasa. Da can me yasa ba su faɗa ba? Me yasa sai yanzu?
Suka dunkule guri ɗaya.
Eh, me yasa a da suka dunkule guri, kuma shi ya fito da dabar da ake tutiya da ita yanzu har UNESCO ta ce gata ta yarda. To yanzu suna so su yi wannan abin Inda duniya za ta ce ashe ba su san kansu ba, kamar yadda yanzu aka nuna. An zo duba ganuwa ta Kano domin a sa ta a cikin wani abu na tarihi na duniya. Sai aka ga an rushe, sai suka koma suka ce ai mutanen Kano ba su san kansu ba, babu. Sun lalata al'adarsu ta shekara 1000 da kansu. Duniya tana so ta nuna wa cewar ai Afirka tana da al'ada wacce ta fi shekara 1000, su sun zo sun rusa. Wai in kai magana sai wai gyara, wai an kawo ai kantina. To ai kantinan ma da kai irin waɗannan masu hawa hawan, ai kashe kasuwanci kai a Kano. Domin duk ƙaramin ɗan kasuwa da yake shigowa kasuwa ko ta Kurmi ya shiga cikin kasuwa sai ya daina zuwa. Sai ya je waɗannan wurare, to sai ka waye gari ma kasuwannin sun mutu. Gwamnati ma ta sake duba a daina yadda ana yin wannan stores stores ɗin. Kashe kasuwanci ne da tasirin Kano a kasuwanci.